Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar sojojin Najeriya ta yi magana kan kashe wani yaro Ismail Muhammad ɗan shekara 16 da wani soja ya yi a layin Sarkin Fawa a Samaru Zaria na jihar Kaduna. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana damuwarsa kan yadda matasa ke tashin tashin hankula sakamakon rashin aikin yi. Matasa sun dakatar da zanga-zanga da suke yi a jihar Osun da ke kudu maso yamma saboda bikin al'ada na Osun Osogbo da ke tafe a 2024. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya bayyana damuwarsa kan yadda matasa ke tashin tashin hankula sakamakon rashin aikin yi. Obasanjo ya bayyana hakan ne a wata hira da yi da Financial Times a ranar Talata. Matasanmu suna cikin tashin hankali, kuma suna cikin tashin hankali ne saboda ba su da fasaha, ba su da ƙarfi, ba su da aikin yi. Dukanninmu muna zaune a kan wani abu da zai iya fashewa, kuma addu'a ta ita ce mu yi abin da ya dace kafin lokaci ya kure, in ji shi. Kalaman na Obasanjo na zuwa ne yayin da zanga-zangar End Bad Governance ke gudana a duk faɗin ƙasar da matasa ke yi kan yunwa da tsadar rayuwa. Tun a ranar 1 ga watan Agusta ne dai matasa a faɗin ƙasar suka fara zanga-zanga. Da yake karin haske, Obasanjo ya ce da tattalin arzikin Najeriya zai yi kyau matuƙa idan ba a dogara ga samar da ɗanyen mai kawai ba. Ya bayyana dogaro da ɗanyen mai da ƙasar nan ke yi a matsayin mummunan kuskure. Na yi imani muna taɓuka babban kuskure ta hanyar sanya kwayayenmu duka a cikin kwando ɗaya ta hanyar dogaro da mai. Muna da kayan masu muhimmanci, iskar gas, amma ba mu duba su ba, in ji shi. Akwai kuma gazawar kamfanin man fetur na ƙasa NNPC, kamfanin mai na duniya da sauran kamfanonin mai na ƙasa wajen inganta hako mai domin biyan buƙatar ƙasa. Obasanjo ya ce Najeriya za ta iya zuba jari sosai a harkar noma maimakon kawai ɗanyen mai. Amma mun yi watsi da harkar noma wacce za ta iya zamo mana jigon jarinmu. Rundunar sojojin Najeriya ta yi magana kan kashe wani yaro Ismail Muhammad ɗan shekara 16 da wani soja ya yi a layin Sarkin Fawa Samaru Zaria a jihar Kaduna. Rundunar ta ce ya zuwa yanzu dai an cafke sojan da ya kashe yaron kuma an yi masa tambayoyi, yayin da ta aika tawaga zuwa gidansu yaron domin ganawa da iyayensa. Major General Onyema Nwachukwu, daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin ne ya sanar da haka a sanarwar da rundunar ta fitar a shafinsu na X. Sanarwar ya bayyana cewa dakarun sojoji sun samu sakamakon gaggawa cewa wasu 'yan daba sun taru a Samaru Zaria suna kona taya akan titi da jefa jami'an tsaro da dutse. Sanarwar ta kara da cewa nan da nan dakarun suka shirya suka tafi inda abin ke faruwa domin tarwasa 'yan daban tare da tabbatar da doka zaman lafiya da gwamnatin jihar ta sanya. A cewarsa, da isowar jami'an mu wurin, 'yan daba suka yi yunkurin kaiwa sojoji farmaki, lamarin da ya sa wani soja ya yi harbin gargaɗi domin tsorata 'yan daban. Sai dai kuma kaddara ta riga ta fada, inda aka samu akasi, harsashi ya samu wani yaro ɗan shekara 16 mai suna Ismail Muhammad. Tuni aka cafke soja da ya yi harbin kuma ana yi masa tambayoyi ya zuwa lokacin da aka fitar da wannan rahoto. Sanarwar ta ce hafsan sojin Laftanar Janar Taoreed Abiodun Lagbaja ya nuna takaicinsa kan abin da ya faru, inda ya tura tawaga zuwa gidansu mamacin. Onyema ya ce babban kwamandan runduna ta ɗaya, Major General Lenda Saraso ne ya jagoranci tawagar dakarun sojin zuwa ta'aziyya da jajantawa iyalan Ismail. Sanarwar ta kuma kara da cewa tuni aka yi wa Ismail sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, inda har wasu manyan jami'an sojoji suka halarta. Dama dai wani soja daga cikin jami'an tsaro da ke tabbatar da dokar hana fita a layin Sarkin Fawa da ke Samaru Zaria, jihar Kaduna, ya harbi wani yaro ɗan shekara 16. A rawaito cewa yaron mai suna Ismail Muhammad na wasa da abokansa a ƙofar gida lokacin da sojoji suka isa anguwar tare da tarwasa kowa, inda yaron ya shige gida. Kamar yadda wani bidiyo da Sa'idu Shehu ya wallafa a shafinsa na Facebook, wani daga cikin iyayen yaron wadda ba bayyana sunansa ba ya ce an harbi yaron a makogoro.
Gidan da sojoji nan samu kai tsaye daga nan garin Samaru, kusa da gidan Alhaji Abdullahi. Gashi gidan da sojoji suka samu wani yaro ɗan shekara 16.
Suka harbe kuma a gaban gida, ba wai waje bane ya fito ko wani abu. Gashi nan.
Wannan shine ramin bullet din.
Yaran kai, koma, kai, koma, kuma baran kwaɗa in ba nan nusa yaro ba, Allah ya tsine mu.
Gashi.
Wannan ma dai yayan shi ne, yayan yaron da aka harbe din ne. Mai gida, Allah, me ya faru, ko kuma abin nan da ya faru a idan ka ne ya faru ko?
Eh, akan idona ne abin ya faru, saboda sojojin a yanda suke raka mutane akan su shiga gida. To mun kasance mu muna cikin gida, sai muka ji ihu a waje, sai muka zo muka kora yaran gida. Da muka kora su, ni ne nan wanda na tsaya na kulle kofan gidan, na sa sakata. To ina gama tsakanin harbi na farko ko na biyu, daidai setin inda nake, ina sa sakata na juya, kawai sai na ji karan harbi. Kawai daga ciki muka ji an ce an kashe mana ƙani, sun harbe shi a nan makogoro, kuma bayan yana cikin gidan an kulle kofan gidan, suka harbi kofan gidan. Shi ne abin da ya faru.
Shekaran shi nawa?
Ba zai wuce shekara 16 ba. Mun ɗau gawan mun kai musu, suka yo kanmu da moto, suka ci gaba da harbi.
Allah ya gafarta mashi.
Da nan da nan fa.
Kai?
Harbi ne nan.
A cikin gidan?
A cikin gida, kana gani ga santan harbi.
Matasa sun dakatar da zanga-zanga da suke yi a jihar Osun da ke kudu maso yamma saboda bin al'ada ta Osun Osogbo da ke tafe a 2024. Masu zanga-zangan sun ɗauki wannan mataki ne bayan mika takardar korafe-korafensu ga gwamna Ademola Adeleke a fadar gwamnatin Osun da ke Osogbo. Mataimakin gwamna Kola Adewusi shine ya karɓi takardan a madadin mai girma gwamna, kamar yadda The Nation ta rawaito. Adewusi ya tabbatar da cewa masu zanga-zangan cewa gwamna zai mika wasikar ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu hannu da hannu, don haka sun ɗauka sakonsu ya isa. Da suke zantawa da manema labarai a sakataren NUJ da ke Osogbo, masu zanga-zangar a jihar Osun sun bayyana cewa sun dakatar da zanga-zangan baki ɗaya. A ruwayar Vanguard, jagoran tawagar masu zanga-zangar, Comrade Adedunji Ajala, ya ce, "Mu da muka jagoranci shirye-shiryen wannan zanga-zanga a jihar Osun, muna sanar da al'umma cewa tun da muka fara zanga-zanga, gashi muna rana ta shida, mun faɗi kokenmu a fili. Muna buƙatar shugabanninmu a ƙasar nan su gaggauta shawo kan wahalar rayuwa da ta addabi 'yan Najeriya. Mun ji jawabin shugaban ƙasa, amma gaskiya ba mu ji daɗi ba. Don haka mun mika bukatunmu ga gwamnan Osun, kuma ya mana alkawari za a duba. Bisa la'akari da yanayin tsaro da bikin al'adan Osogbo da ke tafe, mun dakatar da zanga-zanga yau 6 ga watan Agusta na 2024." To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.